Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala habibi Muhammadin Rasulillah wa ala alihi haqqa qadril azim. To wannan zazzafan martani ne zuwa ga mai gemu a makogoro. Saƙon mai ɓarota zuwa ga mai gemu a makogoro wanda aka fi sani da Adam Abdallah Kano, ɗaya daga cikin tatattun maƙaryata, ɗaya daga cikin cikakken ɗan biɗa, ɗaya daga cikin wanda iyayen shi suka mutu a cikin addinin ɗariƙa, wanda daga baya ya zo yana tsine musu, yana zage su, wanda ubansa a addinin ɗariƙa ya koma ga Allah, wanda kakan shi har ya koma ga Allah a addinin ɗariƙa ya kasance. Amma da yake shi ba shi da tarbiyya kuma ba shi da rabo, babansa ya mutu a ɗariƙa, kakansa ya mutu a ɗariƙa, kuma ya zo yana tsine mai 'yan ɗariƙa. To zazzafan martani ne zuwa gare shi Adam Abdallah mai gemu a makogoro, tataccen matsoraci zabo. Tun lokacin da ya ga an fara neman Dr. Idris Dutsen Tanshi za a kama shi, ya ɓoye ya gudu. Da yake shi zabo ne, maƙaryaci ne, imanin a baki ne, ba ƙara ganin shi ba, shiru kake ji ya ɓoye, har yanzu yana a ɓoye ya ƙi fitowa. To zan sanya muku bayanan da ya yi, saƙon da ya tura zuwa ga Profesa Ibrahim Makari da sauran shawanan ɗariƙa. Daga nan kuma sai in bashi amsa a cikin littattafan malamansu. Mu daɗin abin ba ma ƙwanmu wallahi sai da zakara, ba ma yin ƙwanmu sai da zakara. Yau zan tabbatar mai da in ana neman babban boka, babu tataccen boka da ya wuce Ibn Taymiyyah. Domin shi Ibn Taymiyyah har ma idan mutum ba shi da lafiya rubutu yake yi wa mara lafiya a goshi, rubutu ya ma mara lafiya rubutu a goshi. To za mu ji inda Ibn Taymiyyah ya samu wannan lafiyar Qur'ani wa lafiyar hadisi. Wallahi babu aya babu hadisi, amma bari ku ji wannan tataccen makaryacin, bari ku ji shi.
Sako ne nake tura shi zuwa ga makari don mu karkare ƙaryar maƙaryaci. Sako ne muke tura shi zuwa ga makari don mu karkare ƙaryar maƙaryaci. Sako ne muke tura shi zuwa ga makari don mu karkare ƙaryar maƙaryaci, ƙaryar maƙaryaci. Sako ne muke tura, sako ne muke tura shi zuwa ga Sharu Fale. Sako ne muke tura shi zuwa ga Sharu Fale. Sako ne zuwa ga Sharu ko wanda ya yi da'awar sharutaka Fale. Sako ne zuwa ga ra'asul jarima. Sako ne muke turawa ga muke tura shi ga muna tura wannan saƙon zuwa ga bad possible, zuwa ga bad, zuwa ga bad possible. Mi possible. Mi yasa boka yasa, mi yasa bokaye suke daga cikin Tijjaniya? Sakon farko kenan. Me yasa bokaye masu da'awar sihiri, masu da'awar duba, babu ko ɗaya a sunna sai a ina? Tijjaniya addinin bata ne? Ko ba addinin bata ba ne? To tambayar shine, su je su gyara su fara tace aqidar su tukunna, tace aqidar su tukunna. Ku yi haƙuri mu isar da wannan saƙon saboda na kusa sauka.
To ƴan uwa, ji tambayar mai gemu a makogoro, wai me yasa ba a samun bokaye a cikin kowane ɓangare sai a cikin 'yan Tijjaniya? To bari mu faɗa ma mai gemu a makogoro babban boka, Ibn Taymiyyah shine babban boka. Babu ayar da ta nuna cewa ko hadisi mara lafiya a kama goshin shi a rinka mai rubutu, ba la fil Qur'ani wala fil hadisi. Saboda bokancin Ibn Taymiyyah, idan ya samu mai yin haɓu, arra'if mai yin haɓu, yakan rubuta mai ayan Qur'ani a goshinsa sai wannan haɓan ya tsaya. Wannan babu aya wallahi, wannan babu hadisi wallahi. A ina Ibn Taymiyyah ya samu wannan? Annabi bai taɓa yi ba, sahabban annabi ba su yi ba. Wannan bokanci ne irin na Ibn Taymiyyah. In ana maganin babban boka, to Ibn Taymiyyah shine babban boka, domin Ibn Taymiyyah ya yi mu'amala da aljanu. Kuma yanzu zan tabbatar maka da babban boka ya kai ainihin mai gemu a makogoro a cikin littattafanku. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ana kiran shi Ibn Muflah ko Ibn Mufallah, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan mabiya almajiran Ibn Taymiyya. An tambaye shi, a shin da gaske ne Ibn Taymiyya ya ƙirƙiro wata bid'a idan mutum yana haɓo yakan yi mai rubutu akan goshinsa? Sai Ibn Muflah sai yake cewa wa kana Sheku Taqiyuddin rahimahullah. Shehun nan da ake kira da Taqiyuddin, Allah ya masa rahama, ya kasance ya'ani Shaykh al-Islam Ibn Taymiyya, yana nufin shehun musulunci Ibn Taymiyya. Yaktubu ala jabhatir ra'ifi, yakan rubutawa akan goshin wanda yake yin haɓo, yakan rubuta akan goshin wanda yake yin haɓo. Wannan ina Ibn Taymiyya ya samu? Idan mai haɓo yana yin haɓo ka kama goshin shi ka rubuta mai wani abu, wannan ɗaya daga cikin bokancin Ibn Taymiyya kenan. Yaktubu ala jabhatir ra'ifi, yakan yi rubutu akan goshin mai yin haɓo, allazi asabahu nazifun min al'amfi, wanda ya samu ainihin fitan jini daga hanci. Me yake rubuta? Wakila ya ardubla ima ake wa ya sama'u aqli'i wa gidal ma'u wa qudiyal amru wastawat alal judi. Wannan ya kasance yana rubutawa a goshin me? A goshin duk wani mara lafiya. A ina Ibn Taymiyya ya samu wannan? A ina ya samu wannan? To in ana neman babban boka, to wannan Ibn Taymiyya shine babban boka. Sannan bayan nan Ibn Taymiyya mutum ne wanda yake mu'amala da aljanu. Idan ka duba cikin wannan littafin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyya, zaka ji lokacin da Ibn Taymiyya zai fara bokancinsa, sai ya ƙoƙarin tabbatar da aljanu. Kuma abin da nake so ku fuskanta, a duk malaman duniya da suka yi maganganu akan aljanu ko suka yi littattafai akan aljanu, zaka samu Wahabiyawa ne. Kuma yan uwa, ku yi adalci dan Allah, wanda suka fara fito da ruƙiya a duniya, masu yin ruƙiya a kai matan mutane, ba ko wani na mina na ta abokin Kabiru Gombe, babban boka, babban fasiki ba, wanda a yanzu hakan nan ya je har ɗakin matan wani waje mata ruƙiya tsiraran Allah, kowa ya gan shi a duniya. Suwa suka ƙirƙiro ruƙiya? Daga ruƙiyan nan a tada aljanu, a cire, a yi magana da su. Su wane ne shugabannin da suka ƙirƙiro wannan a Islamic chemist? Su ne Wahabiyawa, wanda an samu abokin Kabiru Gombe, shi ne na Minanata a nan Sokoto shekarun baya. Daga irin wannan bokancin nasu na ruƙiya ya je zai murƙushe matan mutane a cikin ɗakin aurenta, a sabuwa amarya, ba kunya ba tsoron Allah, abokin Kabiru Gombe a nan garin Sokoto kowa ya sani. Kuma a yanzu garin nan ba zan iya irga maka adadin Islamic chemist, wurare na bokanci na Wahabiya ba. Wallahi akwai wani babban Wahabi a garin nan, in bacin bai shigowa gonanmu, wallahi da na kama muku sunan shi, wanda akwai wani wanda ya taɓa zuwa wurin shi neman addu'a, matsaloli na damun shi. Ba wahabi ne, babban ba wahabi, amma ya buɗe baki ya ce wai a goshin wannan mai damuwan yake ganin abin da ke faruwa a tattare da shi. Wallahi al'azimu, babban ba wahabi ne. Bayan ya je wajen shi ya dawo ya zo ya ce, malam, na zo neman taimako ne, amma na je wajen malam wane ya ce min a goshi na yake ganin damuwata. To kaga ana maganan bokaye, ku ne manya-manyan bokaye, ko kuka fara buɗe wani abu shi Islamic chemist, Islamic iskanci ne, inda kuke haɗawa kuna ruƙiya da matan mutane, kuna murƙushe su da niyya da ainihin sunan ba da magani da sunan bokanci. Saboda kana maganan bokaye, wallahi tallahi kowa ya sani Wahabiyawa su ne suka ƙirƙiro Islamic chemist, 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 chemist a Najeriya, suke murƙushe matan mutane, sannan kuma suke tabbatar da bokanci. To bari in tabbatar muku da cewa lallai Ibn Taymiyyah cikakken boka ne, cikakken boka ne. Kuma Ibn Taymiyyah yana mu'amala da aljanu. In dai har mu'amala da aljanu bokanci ne, to Ibn Taymiyyah babban boka ne. Ibn Taymiyyah babban boka ne. Gara mu ba wai muna mu'amala da aljanu ta hanyar ba su umarni su je su aikata waɗansu abubuwa ba ne. A'a, mu muna mu'amala da aljanu ne ta hanyar mu cire su a jikin ɗan adam.
Masu cutarwa in an maka sihiri mu lalata da ayoya ma'athurat. Amma ku bari ku ji inda Ibn Taymiyyah da yake babban boka ne. Malam ya ce qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ya ce lam yukhalif ahadun min tawa'ifil muslimina, bai yi saɓani ba ɗaya daga cikin ɓangarorin musulmi fi wujudil jinni, a cikin samuwar aljanu. Babu wani musulmi da ya kokonto cewa akwai aljanu. Wala fi anna Allah arsala Muhammadan ilaihim, babu wani musulmi da ya kokonto a bisa cewa Allah ya aiko annabi Muhammadu zuwa ga aljanu. An gane ko? Wa jumhuru ta'ifil kuffari ala isbatil jinni, hatta jamhuriyan kafirai su ma sun tabbatar da cewa akwai aljanu. Amma ahlul kitabi min al-yahudi wan nasara fahum muqirruna bihim ka iqrarul muslimin. Amma kaga su Yahudawa da Kiristoci, daman su ba ma wani kokonto a wurin su, ba taɓa samun wani Kirista da ya ce ba aljanu ba. Hakan nan Yahudawa su ma suna tare da musulmai, suna tare da Alƙur'ani a nan, ba su taɓa cewa babu aljanu ba. Hakan nan su ma Kiristoci suna tare da ainihin musulmai, ba su taɓa cewa babu aljanu ba. To Ibn Taymiyyah yana so ya bayyanar da bokancin shi ne ya fara yaban aljanu, ya fara tabbatar da aljanu saboda me? Saboda zai zo muku da bokanci a cikin addini. Wa in wujida fihim man yunkiru zalika, in aka samu a cikin su wanda yake musun haka, wa kama yujadu, ma'ana ya ce, ma'ana duk da ana samun masu musun haka, wa kama yujadu fil muslimina man yunkiru zalika, kamar yadda ake samu a cikin musulmai ma wanda yake ainihin musun samuwan aljanu. Duk da an sama wannan katan kasir gumin jahilin Kaduna Ahmad Dan Gumi, wanda shi ba kwanaki ya so ya shigo wannan fagen, mi fata-fata da shi, mi ƙasa-ƙasa da shi. Duk zaman da kai Ahmad Gumi a garin Saudiya ka je ka sha gubar wa Yahudanci, in ka shigo fannin ilimi wallahi kaca-kaca za mu yi maka, wallahi tallahi za mu yi ma kaca-kaca. Don kwanaki shi ma ya so ya zo ya ƙaryata tabbatuwan aljanu, ya so ya ƙaryata tabbatuwan aljanu, kuma wallahi da sai mun nuna mai ƙasƙancinsa, da sai mun nuna mai ƙasƙancinsa. Ibn Taymiyyah ya ci gaba da yake boka ne har ya san rabe-raben aljanu. Ya ce kamar yadda aka samo hadisi daga Sa'alaba, ya ce aljinnu salasatu asnaf, aljanu sun kasu kashi uku. Fa nisfin lahum ajniha, a cikinsu akwai masu fiffike, ya ɗiru na biha, suna tashi da fiffiken su fil hawa a saman iska. Wa sinfin hayyatun, wasu kuma aljanun macizai ne, wa kilabun, da kuma ainihin karnuka. Karnuka da kuma menene? Da kuma macizai. To kaga ya fara ɗaura ku akan kamannin aljanu, kamannin aljanu, kamannin aljanu. A nan Ibn Taymiyyah zai tabbatar da me? Zai tabbatar da cikakken shi cewa shi boka ne. Dan daga cikin bokanci Ibn Taymiyyah shine rubutu a goshin mai haɓo. Ina ya samu wannan? La fil Qur'ani wala fil hadisi, wallahi babu. To sai Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa wa amma kaunuhu lam yatabayyana lahu kayfiyatul jin wa maqamatihim fa hadha laysa fihi illa ikbaruhu bi adami ilmihi. Duk wanda yayi musun cewa babu aljanu, to wannan mutumin kawai dai rashin sani ne. Sai ya ce lam yunkir wujudahum, ba wanda zai yi musu da samuwar aljanu, ba wanda zai musu da menene? Da samuwar aljanu. Aljanu akwai su kuma suna nan, kuma suna nan, kuma Ibn Taymiyyah yana tasarrufi da su. Sai malam ya ce wa haza ma ja'ala Shaiku Shakir, Ashek Shakir ma ya rubuta a cikin littafinsa, wa huwa min muridi Ibn Taymiyyah. Shi Shek Shakir ya daga cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah. Yace anna an yunkir Aliyul Kafi yayi musu ashaddal inkar, mafi tsananin musu. Iz kaifa yakzibu, sai yake cewa ta yaya zai ƙaryata Shekal Islam, ta Ta yaya zai ƙaryata Shekal Islam Ibn Taymiyyah, ko ta yaya Ibn Taymiyyah zai yi ƙarya fi da awahu, a cikin da'awar da yayi, wa ikbarihi an nafsihi, da kuma labarin da Ibn Taymiyyah yake bayarwa, annahu ra'al janna, shi yana ganin aljanu. To kaji, saboda tsabagen bokanci ne Ibn Taymiyyah ma yana ganin aljanu. Ana maganan babban boka shine mai ganin aljanu. Ibn Taymiyyah na ganin aljanu. Annahu ra'al janna, Ibn Taymiyyah na ganin aljanu, wa ya'muruhum, wa annahu ya'muruhum, Ibn Taymiyyah yana ba su umarni, wa ya tasarrafu fihim, hamma ya rinka sa su, ya rinka tasrifin su, yana juya su. Da yake ku jahilai ne, makiya manzon Allah ne, kun ce wai Shehu Ibrahim ya ce kad kasani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila tasbi. To gashi Ibn Taymiyyah shi ma yana tasrifin aljanu. Wa yake jujjuya halittun Allah in ba Allah ba? To gashi a cikin littafin ku ya tabbatar da Ibn Taymiyyah shi ma yana tasrifin aljanu. To saboda kan ana maganan boka, kai mai gemu a makogoro, ka ji babban boka, ka ji babban menene, ka ji babban boka. Bari in sa muku magana ku ci gaba da sauraro, daga nan sai in ƙara bin shi da wasu daga cikin abubuwa da suke tabbatar mana da bokancin Ibn Taymiyyah. Bari in sanya muku shi ku ji.
Sakon shi ne, mu tambaya muke yi, tambaya muke yi, me yasa muke yi, me yasa duk inda ake duba, sa duk inda ake duba, ku yi haƙuri mai wannan tambayar. Idan ka ga yaro da laya, waye bashi? Idan ka ga yaro da laya a wuya, waye bashi? Idan ka ga ana duban ƙasa, waye yake yi? Idan ka ga an yi sihiri mace an kashe mata aure, su waye? Adadin yar zawarawa da suke ƙaru, adadin yar zawarawa da
To bari mu ƙara mai tabbatar mai makogoro cewa shi jahili ne, malamansu su ne bokaye. Wannan littafin sunan shi Ar-Ruhu, littafi ne na ɗalibin Ibn Taymiyyah, shine Al-Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyya. Su saboda tsabagen bokanci ma, mutum yana kiyama ma akan yi bokanci har a gan shi a kiyama, har a tambaye wannan mutumin wani abu, wannan mutumin ya ba da labarin inda abin yake aje a ɗauka a kiyama. Gashi ku kuka kawo cikin littafin ku. Ta ina aka samu wannan? Eh, ta ina aka samu wannan? Kuma babban abin da mu malamai, mu sufaye muke, in an zo wajen mu istikhara muke. Istikhara kuma ta zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Istikhara ba ta zo a cikin littafin Bukhari da Muslim. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi kan shi an kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajen malami, kuma malamin ya ma annabi bincike. Zan karanta muku, bari in ɗauko Bukhari, bari in ɗauko Bukhari in aje kusa da ni. Yau ga Sahihul Bukhari. Amma kamun na karanta muku Sahihul Bukhari cewa annabi an kai shi wajen malami, kuma akwai wanda isa ya zo ya karyata wannan hadisin, ya zo ya karyata. Kuma wayannan abubuwan da na karanto, dan Allah idan ya kuncika Wahabiyawa ko yan halaka ne, in baya cikin littafin ku, ku zo ku karyata, ku ce wannan abubuwan da mai baro ta ya karanta baya cikin littafin mu. To ana maganin bokanci, ga bokanci cike a cikin littafin ku, kai mai gema makogoro, dan baka da kunya, zabo matsoraci. Tunda aka fara kadiyar Idris Abdulaziz ka je ka ɓoye, ka daina karatu saboda kana tsoron kamawa. Mu ga manan so muke akan wannan tafiyar a zo a kama mu, ko mutuwa mun yadda mu yi wallahi, saboda mun san daga inda muke, mun san inda za mu je. To bari ku ji, shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. A cikin wannan littafin Ar-Ruhu, saboda shi tataccen boka ne, akwai wani malami abokin shi wanda idan mutum ya mutu suna da yadda suke bokancin su ga mutumin da ya mutu. Akwai wani mutumi da shi abokin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ne, wanda idan mutum ya mutu yakan tambaye mutumin nan a cikin kabarinsa a kiyama, yayi magana da wanda yake cikin kabari. In ji fa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, yayi magana da wanda yake cikin kabari, na cikin kabarin nan ya bashi labarin wani abu wanda wani ya bashi, wanda aka bashi ajiya, ya mutu bai bayar da abin ba, ba a san inda ya aje ba. Wannan akwai bokancin da ya wuce wannan? Wallahi gashi a cikin littafin ku, ka duba cikin littafin Ar-Ruhu shafi 42, a shafi 44 irin wannan bugun nawa. Ka duba zikrul hukmi wal masalih min Allah ta'ala lil ibad fi ru'ya. Ka duba zaka ga a cikin wannan, in ka gangaro za ga nawarid ru'ya Abi Muhammad at-Ta'ayishi, za ga inda malai yake cewa Qala Aliyu bin Abi Talib al-Qayrawani al-Abid. Aliyu dan Abu Talib al-Qayrawani al-Abid mai yawan bautan nan ya faɗa. Yace wa ma hadisu Umairun hadha, hadisun Umairu wannan in ka kuma ba za ga hadisu Umairu shine wa hadha Umairu bin Wahab. Wa utiya fi manamihi faqila lahu. An gane ku? To ba wannan hadisin na Umairu ya ce wa ma hadisu Umairu haza, wa ma hadisu Umairu haza wastikrajuhul mal fil manami bi a'jab. Labarin da aka baku na Umairu a can baya da kuma fitar da dukiya da yake a cikin bacci ba shine abin mamaki ba, mimma kana inda na fiye da abin da ke wajenmu. Wa shahadna hu, mun ga abin da idanunmu, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Yace wa shahadnahu, mun ga wannan abin da idanunmu, fi asarina, a zamaninmu, bi madinatina, a nan birninmu, cikin garinmu, min Abi Muhammad. Abin mamakin da muke gani shine daga wurin Abu Muhammad, shine Abdullahi Ta'ayishi. Wa kana rajulan salihan, mutum ne na ƙwarai. Kaji su da yake dan uwansu ne yana tare da su, sun ce mutum ne na ƙwarai. Kaji ko? Sun ce mutum ne na ƙwarai, amma yana iya ganin wanda suke cikin kabari har ya tambaye su abu na cikin kabarin kuma ya amsa. Gashi ina kuka samu wannan? Lafiyar Qur'an wa lafiyar hadisi. Ana maganar bokanci kashi na cikin littattafan ku. Wa kana rajulan salihan, mutum ne na ƙwarai, mashahuran bi ru'yatil amwat. Shi yana duniya amma ya shahara da ganin wanda suka mutu a cikin kabari. Yana ganin mamata wanda suke cikin kabari, shi ya shahara da ganin masu na cikin kabari. Kai ba ma wai ya gansu kawai ba, wa su'alihim anil ga'ibati, ya tambaye su game da waɗansu abubuwa da suka faku. An gane ko? Anil ga'ibati wa naqalahu ila zalika, wa naqalahu zalika ila ahlihim, kuma a ciro wannan abu, ko wa naqalihi zalika ila ahlihim, ko kuma wa naqalahu zalika ila ahlihim, ya ciro abin zuwa ga ahalin abin, wa qirabatihim, da makusanta abin, hatta ishtahara bi zalika, har sai da ya shahara da haka. Wa kathura minhu, abin ya yawaita daga gare shi. Fa kana almar'u ya'tihi, mutum ya kasance yana zuwa masa, fa yashku ilayya, kai mai kuka. To kaga dama ana zuwa wajen malamai a kai musu kuka ga abin da ke damun mu. To ga babban boka, mutane suke zuwa wajen shi su kai mai kuka. Shi da yake babban boka ne kuma aminin Ibn al-Qayyim al-Jawziya ne, shi kukan da ake kome ba ma matsalolin rayuwa ba ne, a'a matsaloli ne na lahira. Wallahi wani dan uwana ne, na bashi ajiyan abu kaza ya mutu, ban san inda ya aje ba. Shi ba ma fa a duniya matsalolin duniya ba, wallahi gashi a rubuce a littafin ku. Shi matsalolin ma wanda suka tafi lahira ma, saboda tsabagen bokanci. Saboda tsabagen bokanci, abokin kuma ainihin Ibn al-Qayyim al-Jawziya ne. Ga Ibn al-Qayyim al-Jawziya na kafa mana hujja da shi ma, har ma yana sanya shi a cikin abubuwa na ban mamaki a rayuwarsu, wanda su suna ganin wani irin karama ne, amma kuma bokanci ne. An gane ko? Fakanal mar'u yatihi, mutum ya kasance sai ya zo wajen wannan boka abokin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ɗalibin Ibn Taymiyyah, fa yashku ilai, ya kai mai kukansa. To kaga an ce ba kai kuka zuwa kowa sai wa sai Allah. Fa yashku ilai, ya kai kukansa zuwa ga Allah. Kamar yadda mu ma ake zuwa wajen mu mutane su kawo kukansu, musu istikhara, abin da Allah ya sanar da mu na ilimi mu ba su, wanda suke nesa da mu mu gaya musu abin da za su yi amfani da shi. To haka shi wannan bokan banzan abokin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, fa yashku ilaihi, mutane su kai mai kuka. Anna hamimahu, lalle makusancinsa, kad mata, ya mutu, min gairi wasiyatin, bai wasiya ba. Walahu malun, yana da dukiya, la yuhta da makano, amma ba sai inda ya ɓoye dukiyar ba. Dan Allah wannan ba bokanci ba ne. Mutum ya mutu fa yana kabarinsa amma yana dukiya. Yanzu misali kaman irin waɗanda yanzu misali barayin dukiyarmu ta Najeriya, akwai wanda za ga ya taskance dukiya, ba a san inda dukiyar take ba, kuma ko ya mutu ko ya gudu ya bar gari, ko kuma EFCC su kama shi ko DSS. In sun kama shi, shi bai faɗa inda kuɗin yake ba. To idan aka zo wajen wannan bokan ɗan uwan Ibn Taymiyyah, ɗan uwan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, in an zo wajen shi aka gaya mai, to idan mutum mutuwa yayi, zai tayar da mutumin da ya mutu nan a cikin kabari su yi magana. To in ba tayar da shi zai yi magana ba, a gidan uwarwa zai gan shi? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wannan mutumin, daga nan waye da Allah sai ya roƙa Allah. Kaji waye da Allah, tunda yana tare da sunan addu'a za a yi. Ka ji fa wannan sigan addu'a ne ko sigan bokanci ne? Annabi Muhammadu sun ce ya mutu ba a ganin shi, amma ga wani mutumi fa tunda yana tare da su shi yana iya ganin wanda suka mutu.
Sun ce Annabi Muhammadu ya mutu ba a ganin Annabi Muhammadu. Amma kuma ga Ibn al-Qayyim Jawziya da kanshi yana ba da labarin wani wanda shi duk mutane in sun mutu yana iya ganin sa a lahira. Su tashi hayye magana da su, amma Annabi Muhammadu ba zai tashi ayi magana da shi ba. Wa yad'u Allah ta'ala fi lailati, a wannan daren zai roki Allah, fa yutara alahul mayyit, sai a nuna masa wannan mamacin. Al-mawsuf wanda aka siffanta, fa yasalu, sai ya tambaye shi anil amri, gami da wannan labarin, abu kaza ina ka aje shi, fa yukhbiruhu bihi, ya bashi labari da abin, je ka duba wuri kaza zaka gani. Wannan ba bokanci ba ne. Ana maganar boka boka ya kai mai gemu a makogwaro, ga bokanci a cikin littafin ku. Wannan ma bai kare ba, sai ya ce fa min nawaridihi, daga cikin nawarid nashi, abubuwan mamaki da suka gangaro daga gare shi, annamra'atan ajuza, lalle wata mata tsohuwa, mina salihati, daga cikin mutanen kirki, tuwafiyar, ta mutu, wallimra'atin inda ha sab'atu dananir, akwai wata mace a wurinta kuma ta bata ajiyar dinari guda 7, wadi'atan ajiya, fa ja'at ilaihi sahibatul wadi'a, wannan wacce ta ba da ajiyar sai ta zo wajen wannan malami, wa shakkat ilaihi, ta kai mai kuka. Ta zo wajen wannan malami abokin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, cikakken boka, ta kai mai kuka, wa shakkat ilaihi ma nazala biha, abin da ya sauka gare ta, wa akhbarathu bismiha, sai ya ce to ya sunan wannan matar da kika ba ajiya ta mutu? Sunanta kaza. Kai ya sunan ki? Kai tace sunana kaza. Wasmil mayyiti, wacce ta mutun ya sunanta? Sunanta kaza. Sahibatiha, wannan ƙawar ta. Sun ma'adat ilaihi min algadi, sai ce ki tafi, gobe ki dawo za a gaya miki. Yi aikin bokancin shi, ɗalibin Ibnu Taymiyya, ɗalibin Ibnu abokin Ibnu Qayyim al-Jawziya. Fa qala la, sai ya ce mata taqulu laki fulana, wannan wacce ta mutun nan na tambaye ta, ya ma'ana ta tashi daga cikin kabarinta, na tambaye ta, fa taqulu laki fulana, wannan matacciyan fa ni na yi magana da ita kuma ga abin da ta ce in gaya miki, addimin saƙafi baiti, ki je ki duba ainihin rufin gidanta, rufin ɗakinta, rufin gidanta, sab'a khashabatin, azara itace guda 7, tajidi addana nira fi sab'ati fi sabi'ati, amma in ki irga ɗaya azara ɗaya biyu uku na ɗakin, a na bakwai daidai za ki samu ainihin zinarin da kika bata ajiya, fi kirkatin sufin, a cikin wata fata, a cikin wani takarda ko kuma yadi na fata. Fa fa'alat zalika, ta aikata haka, fa wajatha, ta samu wannan abin, kama wusifa laha, kamar yadda aka siffanta mata, ko kuma kama wasafa laha, kamar yadda ya siffanta mata. Ina kuka samu wannan bokaye? Ibnu Taymiyya boka, ɗalibansa ma bokaye. Wannan kenan. Mutafasahihul Bukhari, mu sufaye ko da muna gabatar da istikhara, muna istikhara ne a bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu je Sahihul Bukhari, wannan shine Sahihul Bukhari. Idan ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na farko, ba sai ka je wahala ba, in kai dan boko ne ka samu ainihin mai fassara, mai translation da turanci, zaka ga Annabi Muhammad ma an kai shi wajen malami kuma an mai istihara. Kuma istiharan da aka ma annabi ba irin waɗanda suke cewa su ɗin nan suke cewa in za ka yi kai ma kanka ba ne. Ƙarya kuke, munafukan banza, munafukan wofi, wahabiyawa. Mutum yakan iya sa wani ya mai istikara, mutum yakan iya sa wani ya mai istikara. Gashi in kun isa ku zo ku ƙaryata wannan hadisin, ko kuma ku ce mai ɓarota ya fassara ba daidai ba. Jahilai banza, kai mai gemu a makogwar, jahilin banza, ka zo ka ƙaryata. Ka je ka Sahihul Bukhari, babi na farko, hadisi na farko shine kaifa kana bada'ul wahyi ila rasulillah, yadda wahayi ya fara sauka zuwa ga manzon Allah. Wa qaulullahi jalla zikruhu inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Idan ka sako ka sako ka sako ka sako ka taho, zaka zo hadisin na Aisha, haddasana Abdullahi ibn Yusuf qala akbarana Maliku an Hishamin ibn Urwa an abihi an Aisha ummul mu'minin, daga Aisha uwar mu'mini. An gane ku? Daga Aisha uwar mu'mini, أن الحرس بن هشام رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم, ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ka taho ka taho ka taho ka taho, zaka zo hadisin da hadisin Yahaya bin Bukairin yace ala haddathana Laysu an Uqailin an ibn Shihabin. Ai mana afuwa, mun samu matsalar ɗaukewan wuta.
Za mu canza abin insha Allah. Ai mana afuwa. Ai mana afuwa, mun samu ɗaukewan abin nan. Haddasna Laisu bin Bukairin an Ummul mu'minina. Haddasna Laisu an Uqailin an Ibn Shihab an Urwa بن الزبير عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت: أول ما بدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة، فكان الرؤيا الصالحة في النوم، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلك الصبح حتى حبب إليه الخلاء. Har aka sanya wa manzo Allah sanya kaɗaita ya tafi garo Hira, sai ta ce wa kana yakalu bi gari Hira, annabi yakan kaɗaita zuwa kogon Hira, fa ya tahannasu fihi, ya je yana bauta a ciki, wa huwa ta'abbud, shine bauta al-layali zawatil adad, a cikin dare ma'abota adadi, qabla an yanzi ila ali, kamin ya dawo zuwa ga iyalansa, wa ya tazawwadu lizalika, ya nemi guziri, summa yarji'u ila Khadija, sannan ya dawo zuwa Khadija, fa ya tazawwadu limisliha, ya ƙara ɗaukan guzirin abin da zai ishe shi, hatta ja'al haqqu, har sai da gaskiya ya zo masa, wa huwa fi gari Hira'in, yana ainihin cikin kogon Hira. Fa ja'ahu malaku, sai mala'ika ya zo masa, fa qala ikra, ya ce kayi karatu. Fa qala ma'ana bi qarin, ya ce ni ba mai karatu ba ne. Fa kazani, mala'ika ya kama ni, fa gaddani, ya matse ni, hatta balaga min aljahda, har sai da wahala ya isa gare ni. Summa arsalani, sannan ya sake ni, fa qala ikra, ya ce kai karatu. Fa qultu, nace ma'ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne. Fa akazani, ya kama ni, fa gaddani, ya ƙara matse ni a saniya, karo na biyu. Summa ba hatta balaga min aljahad, sai da wahala ya isa zuwa gare ni. Summa arsalani, sannan ya sake ni, fa qala, sai ya ce ikra, kayi karatu. Fa qultu, sai nace ma'ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne. Fa akazani, ya kama ni, fa gaddani as-salisa, ya matse ni karo na uku. Summa arsalani, sannan ya sake ni, fa qala, sai ya ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram. Faraja'a biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yarjifu fu'aduhu, sai manzo Allah ya dawo zuciyarsa tana ainihin bubbugawa, tana motsawa cike da tsoro. Fada kala ala Khadija, ya shigo wajen matarsa Khadija bintu Khuwailid, yar Khuwailid, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faqala, annabi ya cewa zammiluni zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Falamma fa zammaluhu, sai suka lulluɓe shi. Falamma zahaba anhu ra'u, yayin da tsoro ya tafi gabar manzon Allah, faqala li Khadija, manzon Allah ya faɗa ma Khadija, wa akhbara hal khabara, ya bata labarin abubuwan da ya gani. Sai ce mata laqad khashitu ala nafsi, haƙiƙa na ji tsoro a bisa kaina. Faqalat Khadijatu, sai Khadija ce kalla wallahi ba haka ba, wa kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, Allah ba zai taɓa taɓar da kai ba har abada, annabi Muhammadu. Innaka latasilu rahima, domin kai kana sadar da zumunta, wa tahmilul kalla, kuma kana ɗaukan nauyi, wa taksibul ma'aduma, wanda ba shi da shi kana tufatar da shi, wa taqrid daifa, kana ɗaukan garan baki, wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi, sannan kana taimakawa ɓangaren gaskiya. Fandalaqat bihi Khadija, nan ne na Khadija ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hatta atat bihi Waraqa bin Nawfil, hatta kai manzon Allah wurin Waraka dan Nawfal, Ibnu Asdin Ibnu Abdul Uzza Ibnu ammi Khadija, dan ammin Khadija, Wa kana imra'an qad tanassara fil jahiliya, wani mutum ne wanda da yayi ma ainihin addinin Kiristanci a zamanin jahiliya. Wa kana yaktubu kitaba, ya kasance yana rubuta littafi al-Ibrani da yaren Ibrananci. Fa yaktubu min al-Injili bil Ibraniyyati ma sha Allah, yana rubutawa ainihin littafin Bible Injila da yaren Ibrananci, an yaktuba abin da ya rubuta. Wa kana shaykan kabirin, shehu ne babba, kad amiya, har ma ya makance. Faqalat lahu Khadija, sai Khadija tace yabna ammi, yabna ammi, ya kai dan baffa na, isma min ibni akika, saurara dan dan uwanka. Ga annabi nan fa a gaban malami, kuma da aka je gaban malamin sai na naka take cewa annabi ka ba da labarin abin da ka gani. To ga annabi a gaban malami a cikin Bukhari. An kai annabi gaban malami har ma na naka ta cewa isma min ibni akika, ka saurari abin da dan dan uwanka zai faɗa maka. Faqala lahu Waraka, sai Waraka ya ce wa manzon Allah, yabna aki, ya kai dan uwana, ma za tara, me ka gani? Fa akbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khabara ma ra'a, annabi ya bashi labarin abin da ya gani a cikin kogon Hira. Fa qala lahu Waraka, sai Waraka ya ce masa hazan namusul ladzi nazzala Allahu ala Musa, wannan ainihin mala'ika Jibril ne wanda Allah ya sauka wa annabi Musa. Ya aka shi Waraka ya sani? Malami ne, kuma bincike yayi ya gano cewa abin da annabi ya gani, saboda me? Ai Waraka bai kamata a ce shi ya iya gano abin da annabi bai gano ba. Me ya aka ya gano? Bincike yi, kuma gashi wurin malami aka kai annabi Muhammadu. In ba wurin malami ba ne ku zo ku karyata. Hazan na Musa lazi ya laitani fiha, ya laitani fiha, ya laitani fiha jazan, ina ma ina da wani yanki. Ina ma ina da wani yanki, ma'ana zan kai wannan lokacin. Laitani akunu hayyan, ina ma a ce zan kai, zan kasance rayayye. Izi yukuri jikuka qaumuka, lokacin da mutanenka za su kore ka. Ma'ana ya gano abu na biyu, cewa na farko dai annabi annabi ne, na biyu kuma mutanen garin sa ma na biyu mala'ika Jibrilu ne ya gani, na uku kuma mutanen garin ka ma za su kore ka daga garin ka sai ka koma wani gari. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce awa mukuriji yahum, yanzu ni su ɗin nan za su kore ni daga gari na kuma ba su kori annabi ba daga garin Makka ya koma Madina? Qala na'am, sai Waraka ya ce eh za su kore ka. Lam yati rajulun qattu bi misli ma jita bi illa udiya, babu wanda zai zo da misalin abin da ka zo da shi sai an ƙi shi. Wa in yadrukni yawmuka ansuruka nasran mu'azzaran, inda a ce zan kai lokacin da sai na taimake ka taimako mai girma. To dai ku jahilai ne. Annabi Muhammad ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gashi an kai shi wajen malami, ko malamin yayi ma annabi sallallahu alaihi wasallam istikhara. To saboda haka lallai wannan sako da ka isar ba a cikin Tijjanawa ake samun bokaye ba, bokaye suna nan jibge a cikin ku, ku ne ma asalin bokaye, malaman ku su ne asalin bokaye. Saboda haka yan uwa ba za mu tsawaita a karatun ba. Wannan takaitaccen raddi ne zuwa ga wannan mai gemu a makogoro, tataccen maƙaryaci, tataccen matsoraci, tataccen zabo, tataccen maha'inci, wanda ya zo ya yi bayani akan me yasa ba a samun bokaye daga cikin kowa sai cikin Tijjanawa. Ga bokaye, ai bokaye sun riga sun gabata. To kamun ma in taƙaice in kankare, na manta da wannan, sai na kuma ba za a tuya ba a sanya albasa ba. Daga cikin mangani Ibn Taymiyyah ga Majmu'ul Fatawa, in ka duba zaka gani, zaka ji inda Ibn Taymiyyah mujalladi na 4 shafi 232, zaka ji inda Ibn Taymiyyah ke cewa minan nasi man kallamahum, daga cikin mutane akwai masu magana da aljanu. Saboda Ibn Taymiyyah cikakken boka ne, har ma ya tabbatar da ana magana da wa kallamuhu, akwai wanda aljanu sukan yi musu magana. Wa minan nasi, daga cikin mutane, man ya'muruhum, akwai wanda yake ba aljanu umarni kuma su bi umarnin. Wa yanhahum, kuma ya hana su kuma su hannu. Wa yatasarrafu fihim, har ma ya rinka jujjuya su. To shi ma Ibn Taymiyyah ya kai makamin juya aljanu. Sai ya ce wa haza yakunu lisalihina, juya aljanu yakan yi ga mutanen kware, wa gairi salihina, da kuma waɗansu mutanen wanda ba na kware ba ne. To bari ku ji har Ibn Taymiyyah da yake ƙatotan shirigegen boka ne, bari ku ji bokancin Ibn Taymiyyah.
Ku ji bokancin Ibn Taymiyyah. Daga cikin bokancin Ibn Taymiyyah yayi magana akan istigdamul jin, istigdamul insi lahum misl istigdamul insi lil insi bi shay. Mu'amala da aljanu, kai mu'amala da aljani kamar yadda mutum ne yake mu'amala da mutum, haka mutum zai iya mu'amala da aljani. To fa, daga cikin yadda Ibn Taymiyyah ya nuna ana mu'amala da aljanu, sai ya ce wa minhum man yastakdimuhum fi umurin mubahatin. Daga cikin masu, wa minhum man yastakdimuhum, daga cikin mutane akwai wanda suke sa aljanu su zama hadimansu fi umurin mubahatin, a cikin al'amuran da suke halal ne. Imma ihdaru malihi, imma ka sa aljanu ya ringa ɗebo maka kuɗi yana kawo maka, an gane ko? Au dalalatin ala makanin fihi mal, ko kuma ka sa aljanu su rinka nuna maka wani wuri akwai kuɗi. To kaga Ibnu Taymiya shi ya fara koyar da harkar nan ta idan EFCC sun sace maka, sun ƙwace maka kuɗi ko sun taskance, sun rufe gidan, za ka iya sa aljanu su ɗebo su kawo maka. Ibnu Taymiya shi ya fara koyar da wannan saboda tataccen ainihin boka ne. Au dalalatin ala makanin fihi malun laysa lahu, an gane ko? To saboda haka wannan kaɗan kenan ‘yan uwa, kaɗan kenan daga cikin abubuwan da yake tabbatar da Ibn Taymiya ba ƙaramin tataccen boka ba ne. Eh, ba ƙaramin tataccen menene? Ba ƙaramin tataccen boka ba ne. Saboda haka ‘yan uwa za mu dakata a nan. Wannan takaitaccen raddi kenan zuwa ga mai gemu a maƙogwaro wanda ya zo ya tambaya. To mu ko mun ba shi amsan cewa bokaye akwai su a cikin malamansu, su ne ma cikakkun bokaye, domin malamansu su Ibnu Qayyim al-Jawziya, su Ibnu Taymiya sun riga duk shehunan nan namu, su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim zuwa. Saboda haka su aka fara samun bokanci a cikin littattafansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.